Bismillahirrahmanirrahim. Ni Bora ce. Babi na 8. Tuni mai Nafef ya gamsu da hujjar Zunnur. Ya juya zai koma wajen da ya ajiye su Hanan. Hanan ita ce ta fara shiga cikin gida. Ta yi sa'a ba ta samu kowa a tsakar gidan ba har ta shige ɗaki. Tana shiga ɗaki ta cire hijab ɗinta, a nan ta tuna da jakarta. Take gabanta ya faɗi. Allah ya sa dai ba a Nafef ta manto jakar nan ba. Babbar damuwarta ita ce hoton Yaya Zunnur da take ajiye da shi tuntuni. Kullum da shi take kwana a kan ƙirjinta, ta riga ta saba. In dai a Nafef ta baro shi, shi kenan ta daina barci mai daɗi. Fitowa ta yi ko Allah zai sa a ce jakar na gurin Nasima, ta ɗauko mata. Tana fitowa suka yi kicibis da Hajiya Hajjo. Dubanta Hajiya Hajjo ta yi sannan ta ce, "Kin dawo shi ne ba ki je kin faɗa min kin dawo ba?" Hanan cike da jin tsoro ta ce, "Yanzun nan na dawo, kuma dama fitowa ne na zo na faɗa miki na dawo." Hajiya Hajjo ta zuba wa Hanan ido tana nazarinta kafin ta ce, "Ki je kicin ki kaɗa mana miya don ita ce ba a yi ba." Hanan ta ce, "To," cike da girmamawa sannan ta juya ta tafi. Zunnur suna ƙarasowa wajen da suka ajiye su Hanan ya fito. Duba su ya shiga yi lungu-lungu amma babu ko masu kama da su. Da yake unguwar duk manyan gidaje ce, don haka ba ta da yawan jama'a. Haka suka gama dube-dubensu ba tare da sun ga mai kama da su Hanan ba ma bare su. Haƙura Zunnur ya yi tun da dare ya yi, ya nufi hotel don kama ɗaki. Sai dai jakar tana gunsa don ba zai iya rabuwa da ita ba. Hanan har ta ƙarasa kaɗa musu miya amma duk yanayinta babu daɗi. Ga shi tun da ta shigo ba ta ga Nasima ba. Haka ta gama ta nufi ɗakinta ta shiga wanka. Tana fitowa ta nemi wata riga marar nauyi ta saka sannan ta kwanta. Tunane-tunane ta shiga yi a kan zamanta a gidan Alhaji Nasir. Tabbas, ta tausaya wa Suwaiba matuƙa, amma yanzu ita ma abar tausayi ce. Yau kwata-kwata ba ta je gurin da suke haɗuwa su ci abinci ba don ko yunwar ba ta ji. Tunaninta guda ɗaya ne shi ne Aisha, don ta san za ta dinga neman ta ta ga ba ta ganta ba. Washegari suka tashi da wata annoba a cikin gidan nasu. Guda biyu daga cikin yaran Alhaji an tashi da su duk sun sanƙame, ga wani jini na fita ta ƙasansu da kuma bakinsu. Kafin ka ce me tuni sun ce ga garinku nan. Tuni gida ya cika da koke-koken mutuwa. Sauran yaran gidan sai kuka suke yi na rashin 'yan uwansu. Tashin hankalin da Hanan ta shiga ita da Nasima ya yi yawa. Tuni suka keɓe waje guda suka fara tattaunawa a kan mutuwar yaran. Hanan da take sharar hawaye ta ce, "Wallahi na fara jin tsoron zama a cikin gidan nan. Cikin mutuwar wannan yaran wallahi akwai lauje cikin naɗi." Nasima ta ja numfashi ta dubi Hanan, sannan ta ce, "Ni kaina al'amarin Dadi ya fara ba ni tsoro. Tun da aka haife ni a cikin gidan nan Ummata ta ajiye ni ta fice daga cikin gidan nan. Har yanzu, ban san a ina take ba. A gurin Hajiya Hajjo na taso tun ina ƙarama. Na saba da wahalhalun cikin gidan nan, har na girma. Ba kalar matar da ban gani a cikin gidan nan Dadi ya aura ba. Na sha ganin tashin hankali kala-kala, amma ban taɓa cin karo da na yau ba. Tabbas, mutuwar Abbas da Faruk akwai lauje a cikin naɗi." Kuka ita ma take yi don tana son ƙannen nata, duk da ba uwa ɗaya ce ta haife su ba. Suna zaune suna tunanin yacce za su ɓullo wa lamarin cikin gidan suka ji ana ihu. Fitowa suka yi da gudu don ganin me yake faruwa. Ashe Hindatu ita ma ta mutu tana cikin ɗakinta a kwance. Kamar yadda mutuwar yaran Alhaji ta kasance haka ita tata ta kasance. Alawiya ce ta shiga ɗakin don ganin me ya hana Hindatun fitowa an yi mutuwa a cikin gidan. Tana zuwa ta ga ashe ita ma rai ya yi halinsa, shi ne ta saki uban ihu. Nan fa kuka ya kuma zama sabo, musamman yaranta. Ai kuwa nan da nan aka kira Alhaji a waya amma shiru ba ya ɗagawa, har aka kira 'yan uwanta aka fara haɗa ta. Sai gab da za a kai su gidansu na gaskiya sai ga Alhajin ya zo. Nunawa ya fi kowa jin mutuwar, don har da kukansa wiwi. Musamman da ya zo kan gawar Hindatu. Tuni aka tafi aka kai su gidansu na gaskiya. Aka bar makusantansu da jimami. Hanan tun da ta ga Hindatu ta mutu kuma ta ga irin mutuwar da ta yi tuni hankalinta ya kuma tashi. Tabbas, ta san wannan mutuwar da suka yi wallahi akwai lauje cikin naɗi. Nan ta ƙudurta a cikin ranta tabbas sai ta shiga ɗakin Alhaji ta ga irin aikin da yake aikatawa. Kuma wannan zuwan da za ta yi ko Nasima ba za ta sanar mawa ba. Don ina jin ma su Hindatun ba mutuwa suka yi ba tsafi ya yi da su. Ranar sadaka gida ya cika tab da 'yan uwa sai zuwa gaisuwa ake yi. Alhaji yana harabar cikin gidan shi da abokansa sai karɓar gaisuwa yake yi. Kawu Iri sun zo shi da Anty Safara'u su ma. Anty Safara'u tana zaune a ɗakin Hanan ta dubi Hanan ɗin ta ce, Gaskiya gidan Alhaji yana da kyau sosai, ga kuɗi ga cima mai kyau. Ina ma ni na samu gidan nan, wallahi lafiya lau da ni. Hanan, yanzu duk wannan kayan daɗin da ake ci a mutuwar nan haka kuke cin wanda ya fi shi ko? Hanan dubanta ta yi cikin ranta tana faɗin, da ma a ce ba ki da aure ki gwada auren Alhajin, wallahi da sai kin yi bayani. Zama cikin rufin asiri ya fi zama cikin daula, don wani kuɗin wallahi ba na kwanciyar hankali ba ne. Shirun da Hanan ɗin ta yi ne ya sa Safara'u jin haushi. Wato ni za ki yi wa banza ina magana? Ba shakka Hanan kin ƙaro wulaƙanci. Don kina auren mai kuɗi shi ne za ki fara wulaƙanta mu? To wallahi ki yi a hankali. Don wallahi in saka ya sake ki ba ƙaramin aikina ba ne. Hanan da sauri ta dubi Anty Safara'u ta ce, da gaske za ki sa ya sake ni? Wallahi ni ina so ya sake ni, don Allah Anty ki saka ya sake ni. Safara'u ta ɗauka raina mata hankali Hanan take yi. Tuni ta miƙe ta fice fuhu daga cikin ɗakin. Hanan ta biyo ta tana faɗin, don Allah Anty ki saka ya sake ni. Safara'u ƙara fusata ta yi, wato ita Hanan za ta tozarta don ta zo gidanta. To tabbas ta yi da 'yar halak, don sai ta nuna mata ta riga ta shaƙar iskar duniya. Nasima ce ta fahimci Hanan ba ta cikin hayyacinta. Ta yi saurin tare ta tana jan hannunta ta komar da ita cikin ɗaki. Zunnur tun da ya shiga cikin hotel yake tunanin Hanan. Ina ma bai saka face mask ba, ya san da sai ta gane sa. Ita ce kenan ta saka niƙaf ta zauna a kusa da shi. Tabbas jininka duk inda yake sai ka ji a cikin jikinka. Lokacin da suka tsayar da napep ɗin har zai yi wa mai napep ɗin faɗan mai yasa zai ɗauki wasu ahalin, alhalin drop ɗinsa ya yi. Bai kai da yin magana ba ya ga sun shigo, da alamar sauri ma suke yi. Tana zama kusa da shi sai da ya ji zuciyarsa ta harba. Ashe Hanan ce. Tabbas, gobe da safe sai ya kuma komawa inda aka ajiye su, ko zai sake ganin ta. Washegari ma sai da ya koma unguwar su Hanan, amma ko mai kama da ita bai gani ba. Haka ya gaji da zaman jira tamkar wanda aka ajiye shi. Lokacin da ya miƙe zai tafi lokacin da aka wuce da gawar su Hindatu har addu'a ya yi musu, sannan ya bar unguwar. Yana komawa hotel ya shirya ya fito don komawa makaranta, da niyyar nan da sati 2 zai kuma dawowa neman Hanan ɗin, kuma dole kawun ya nuna masa ita. Gidan Alhaji Nasir yanzu ya dawo shiru sosai, don kowa ba ya son magana bare hayaniya, musamman Hanan. Nasima lokacin ta koma makaranta, amma hankalinta duk ba ya kan karatu, yana ga matsalar da ke cikin gidansu. Yanzu Alhaji ya koma ba su abinci mai daɗi, don an daina yin tuwo a gidan yanzu. Kullum cefane yake yi mai rai da lafiya tare da sakin kuɗi, wanda har gyara gidan aka kuma yi. Daidai da furnitures ɗin gidan duka sai da ya canza musu shi. Yara kuma ya musu ɗinkuna kala-kala tare da ɗauko malami yana koya musu karatun boko da Islamiyya. Kuɗin da Alhaji ya kuma samu cikin satuttukan yana da uban yawa. A nan Hanan ta kuma tsorata sosai. Don ko ba ka da hankali in ka ga yadda Alhaji ke facaka da kuɗi, wallahi sai ka riƙe baki. Kusan kullum sai ya zo wa da Hanan buƙatarsu ta inda ya saba yi. Kullum cikin kokawa suke ita da shi, don yanzu ta yi mugun tsanarsa. Amma da yake ƙarfinsu ba ɗaya ba haka zai danne ta har sai ya gamsu. Safara'u kuwa tun da ta koma gida take ƙulla yacce za ta kashe aurenta da kawu, ta je ta auri Alhaji ta koro Hanan. Har ita Hanan za ta wulaƙanta? Tabbas sai ta yi da na sanin yi mata abin da ta yi mata. Don in ta shiga cikin gidan Alhajin sai ta kori kowacce mace ta maida Hanan 'yar aikinta, sannan ta dinga juya Alhajin shi ma kansa. Tun daga ranar ta fara yi wa Kawu Idi tijara iri-iri, tamkar mai iska. Shi kuwa tun da ya ga haka sai ya rage dawowa gida da wuri sai ta yi barci. Yau gidan su Hanan tsit tamkar ba ɗan adam. Hakan ya ba wa Hanan damar fitowa daga cikin ɗakin ta saɗaf-saɗaf. Nasima wacce ta taho za ta gun Hanan ɗin tana ganin Hanan ɗin na yin sanda, sai ita ma ta ɓoye kar Hanan ɗin ta ganta. Don tana so ta ga me Hanan ɗin za ta yi take sanda haka. Hanyar ɗakin daɗin su ta ga ta yi. Tun da take ba ta taɓa ganin an shiga ɗakin babansu ba, sai sanda Suwaiba ta faɗa musu ta shiga. Ita ma samun kanta ta yi da bin bayan Hanan ɗin, har ta shiga ɓangaren nasa. A hankali Hanan take tafiya har ta shiga falonsa. Tsaruwar da falon ya yi tsayawa ma faɗa ɓata baki ne. Haka ta gama kalle-kallenta kafin ta fara dube-dube, tamkar wacce ta yi ajiya ta zo ɗauka. Ganin ba ta samu komai ba ya sa ta yi gaba zuwa wani ɗaki da ta gani a cikin falon. A hankali ta tura ƙyauren ɗakin sannan ta saka kai.
Hango wani ƙaton gado ta yi ya sha gyara tamkar ba a taɓa kwanciya a kansa ba. Can ta jiyo motsi ta wani lungu a cikin ɗakin. Tsoro ne ya kama ta, amma ta dake, ta tunkari gurin. Tana leƙawa ta ga wata ƙatuwar ƙwarya mai zurfin. Samun kanta ta yi da leƙawa, ai kuwa ta yi karo da abin da ya firgita ta. Da sauri ta ja da baya za ta fasa ƙara. Ji ta yi an yi maza an rufe mata baki. Take ta kuma tsorata tana faɗin, shi kenan na kawo kaina wajen mutuwata. Muryar Nasma ta ji tana cewa, "Me ya kawo ki Hanan? Kin san irin hatsarin da muke ciki kuwa?" Sai sannan Hanan ta yi ajiyar zuciya tare da fitar da wani gwauron numfashi. Jiyowa ta yi ta dubi Nasma tare da faɗawa jikinta ta saka wani kuka marar sauti. Cikin kukan take cewa, "Anty Nasma, don Allah ki fitar da ni daga wannan gidan. Kin san meye a cikin ƙwaryar can kuwa? To wallahi kawunan su Anty Hindu ne a ciki. Dukansu jini na fitowa ta idanuwansu." Da sauri Nasma ta ɗago da Hanan tana faɗin, "Da gaske kike Hanan, su Hindatu ne cikin waccan ƙwaryar?" Kai Hanan ta gyaɗa mata ba tare da ta yi magana ba. Wani tsoro ne ya kama Nasma. A hankali ta nufi wajen za ta leƙa. Motsin shigowa suka ji da alamar an shigo cikin ɗakin. Da sauri Nasma ta yo baya tare da jan hannun Hanan, wacce tuni ta fara sakin fitsari saboda tsoro. Bayan labule suka shige tare da ɗauke numfashinsu. Alhaji Nasir ne ya shigo tare da wani matashin saurayi, wanda ba zai wuce shekara 25 ba. Suna shigowa Alhaji ya fara cire kaya, shi ma saurayin haka. Nan suka yi wannan ɗan lungun suka fara aikata maɗigo abinsu. Su Hanan mutuwar tsaye suka yi don komai a kan idonsu ake yi. Hanan kuwa hawaye tuni ya kuma wanke mata fuska. Wata ƙara saurayin nan ya saki shi da Alhaji sannan suka juya abinsu cikin ƙwarya. Sake komawa suka yi suna surutai, tare da fara wani zance. Nasma tuni ta riƙe hannun Hanan suka dinga bin labule, har suka ƙaraso ƙofa. Da sauri suka buɗe za su fita. A daidai lokacin Alhaji ya kallo wajen jin ana motsi. Giftawar mutane ya gani sun fita da gudu. Ai kuwa tuni hankalinsa ya tashi ya ɗaga wannan saurayin. Sai dai lokacin da ya taho ƙofar tuni su Hanan sun fice daga ciki. Alhaji cikin ransa yake faɗin, wato daman ana shigo masa ɗaki har ana ganin sirrinsa? To su waye da irin wannan ƙoƙarin? Tabbas sai ya nemo ko su waye don dole a cikin gidan nan suke. Hanan da Nasma suna fitowa da sanda suka shige ɗakin Hanan. Kowacce kanta ya kulle sun kasa furta komai. Can Nasma ta nisa ta ce, "Tabbas lokacin barin gidanmu ya yi Hanan. Ni kaina da ban san dangina ba na wajen uwa dole na bar gidan nan. Ba zan iya zama ana ci da ni da haram ba kuma kuɗin tsafi." Hanan ta ce, "Ke ma kenan da yake mahaifinki. Ina ga ni kuma? Tabbas da da hali yau zan bar gidan nan na gudu wajen Amina." Nasma ta dubi Hanan ta ce, "A wajen fitowarmu Dadi ya gan mu, don na ga lokacin da ya juyo. Sai dai bai ga jikinmu ba motsin fitarmu kawai ya gani. Don haka barin gidanmu a daidai lokacin nan ba zai yiwu ba. Yanzu ma haka tashi nake so na yi na wuce ɗakina don kar ya fito ya yo nan ɗakin ya gan mu." Hanan tuni ta ji wani tsoro ya kama ta ta ce, "Don Allah in biyo ki ɗakin ki Anty Nasma, wallahi tsoro nake ji." Nasma ta ce, "Zamanmu waje ɗaya yanzu hatsari ne, ki yi haƙuri ki zauna a ɗakinki. Kawai abin da nake so da ke ki yawaita addu'a." Ji suka yi an yi sallama. Muryar Islam ɗaya daga cikin 'ya'yan Alhajin ta ce, "Anty Hanan ki zo in ji Hajiya Hajjo za ki ɗora girki." Nasma ta dubi Islam ta ce, "Ki ce ga ta nan zuwa kuma kar ki nuna kin gan ni cikin ɗakin nan kin ji?" Kai Islam ta ɗaga alamar ta ji sannan ta fita. Hanan ta dubi Nasma ta ce, "Wallahi ba zan iya girki ba, ba na jin daɗin jikina." Dafa kafaɗarta Nasma ta yi sannan ta ce mata, "Ki daure ki je ki yi zamanki cikin ɗakin shi ma hatsari ne. Kuma in dai na ga ba kowa ai zan zo in taya ki. Tashi ki je, ni ma yanzu zan taho." Nasma sai da ta leƙa ta ga babu kowa sannan ta fice daga ɗakin. A can Legas kuwa, tuni Abban su Zunnur ya ɗaura wa Amma aure da wani abokinsa. Ammi kwata-kwata ba ta son auren don ita har yanzu ba ta cikin natsuwarta. Tun tafiyar Hanan har yanzu ba ta ƙara jin muryar 'yarta ko kuma ganinta ba. Tabbas, ta san Hanan duk inda take tana buƙatar taimako. A jikinta take jin hakan. Haka ta tare da ƙudurin bayan kwana 2 za ta tambayi mijinta, ta je Jos ta gano 'yarta. Alhaji yana fitowa daga ɓangarensa ya shiga zagaye cikin gidan, don gane waye yake shigar masa ɗaki. Hajiya Hajjo ya ci karo da ita tana zaune tana yanke farce. Duban ta ya yi ya ce, "Hajiya, Ni ko ba ki ga wasu sun gilma ta nan ba? So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.